Ta gaskiya baya ta ƙwace duniya. Mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah Allah, Allah sarki mabuwayi. Aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na murna, lallai mun shiga daula.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani shiri namu da muke gabatarwa a Salinga TV da kuma Salinga Pi Network. To a yau ma dai mun sake zakulo ɗaya daga cikin zakakuran matasan nan masu ainihin jawo hankali da kuma yi ma mutane bayani akan cryptocurrency, musamman ma abubuwan da ke gaban mutane yanzu, abin da ya shafi Satoshi ko Sidra da kuma ainihin Pi da dai kuma ainihin makamantansu. So duka dai a cikin shirin za mu dan taɓo kowane ɓangare. Na san ba za a rasa masu yin wannan ba domin a ƙara musu ƙwarin gwiwa kuma a ilmantar da mu baki ɗaya dangane da irin wannan abubuwa da muke, saboda zamani ne ya kawo, to ana buƙatar 'yan zamani su yi ma mutane bayanin abin da zamani ya kawo. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ka shigo lafiya?
Lafiya kalau.
To masha Allah. Kullum kana rakiya kana rakiya, to muka ce yau ka kamata kai ma ɗan rakiya ka zama ɗan gari.
Eh, tabbas hakan yana da kyau sosai.
Waƙa baki mai ita tafi daɗi, za mu so ka gabatar da kanka.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu. Ina ma 'yan uwana pioneers da co-miners na duniya dan ce baki ɗaya, ko kuma duk inda wannan murya nawa zai je, ina musu barka da wannan lokaci. Mai magana kuma naku ne Rabiu Muhammad, amma wanda aka fi sani a duniyar mining Dallatin Pi.
To madalla, Dallatin Pi, ana jin muryanka sosai kowane bangarori, kamar da dama duk haka ake jin muryan ku ɗaya bayan ɗaya. To amma cikin rahaman Ubangiji ya ba mu dama mu raka zakulo ku kuma na hira da ku, kuma Allah ya so da duk yawan ku inda kuke za mu zakulo ku ɗaya bayan ɗaya, muna tattaunawa da ku a wannan gida namu na Salinga Pi Network da kuma Salinga TV insha Allah rabbi. Yau wani guzuri aka zo mana da shi gidan?
To, assalamu alaikum again, zan sake sallama. So za mu yi magana akan shi uban gayya wanda kusan shi ne musabbabin wannan tafiya namu, shi ne Pi Network. So yana daga cikin dai irin kaman yamu yamu, shi ne abin da ya ja hankalinmu muka shigo wannan harka daidai gwargwado. Daga nan kuma shi aka ce tuntuɓe wannan daɗin gushi. Shi ana tafiya he muna ƙara cin karo da wayansu abubuwa kuma wa'inda in aka nazarce su sai a ga su ma abubuwa ne wa'inda suke muhimmai. To insha Allahu akwai abubuwa a taƙaice da damu ja hankalin 'yan uwanmu a kai, ko kuma wani abu da sun sani amma shi ko da yaushe mutum ko da a ce ya san abu ka riƙa tunatar da shi zai sa ba zai manta wannan abu ba. Shi yasa za mu taɓa Pi ɗin, za mu taɓa Satoshi ko kenan wanda shi ya zo gargara, kwanaki ne muke ƙididdige mushi insha Allahu. He Sidra wanda yake kusan dan ce an fara shi ne yana da sauran lokaci, saboda a taƙaice zai kai October 2023 ana mining din shi. So shi mutane suna da opportunity na su shige shi kuma su yi shi iya ƙarfinsu daidai gwargwado. Za mu ja hankalin 'yan uwanmu matasa a kan shi shi ma insha Allah.
To in za mu ɗauko daga uban gayya kenan Pi ko?
Insha Allah.
To wani daɗin bayani, saboda mafi yawanci abubuwa da ya kamata mutane su sani akan Pi sun sani, sai dai kila kullum ba a manta ba, abin ne kullum daɗawa faɗaɗuwa yake.
Gaskiya.
Yawa, to ban sani yawa, to ban sani ba ko akwai wani update wanda yake abubuwa ne wanda yake kila ire-ire na da muke dan bibiyan ku muna dan dangwala, amma muna yi eh muna mini ɗin, to ban sani kila akwai sababbin abubuwa da suka fito wanda yake zai amfane mu.
ilimi ne kullum ana Eh, to baran ce maganan da zan yi sabon abu ba ne, tunda shi duka wa'innan project ɗin, ba ma Pi ɗin ba, kowanne yana da wani kundi nashi da ake ce mai white paper.
So ana so ko kai karan kanka plan, ko Musulunci ya zo mana da shi, kar ka dinga yin abu kawai Ba tsari.
ba tsari.
Duk abin da kake tunanin da ka yi shi, to ka zauna ka yi tunani da alkhairin shi da rashin alkhairin shi, yaushe da ka fara, ya zai amfanar da kai, kuma zai ɗauke ka zuwa yaushe wannan abun. To akwai white paper na kowane coins da ake mining. Haka Pi yana da white paper, kuɗin duk duniya kenan, Pi Network. Allah yadda akwai white paper shi, kuma duka tsare-tsaren shi suna cikin shi. Idan ka shiga za ka ga duk abin da ake aiwatarwa, da ka ga ana tafiya a kan tsarin wannan white paper ne. Amma dai dama ba za su ce ba akwai abubuwan ba sa ba da date, a'a, watan kaza ga watan kaza za mu yi kaza, a'a, sun tsara dai daga abu kaza za mu yi kaza, da abu kaza za mu yi kaza. To su suke duba yiwuwan yawwa wannan lokacin kaza ya kamata mu yi wannan.
Sai dan ya ya dace da watan sai ka ce dama sun faɗa lokaci za a
To ana tafiya ne akan tsari. To ba abun da dan yi magana akai ba wai sabon abu bane. In dai ka karanta white paper, dama ka san da zaman shi.
Ire-iren wanda ba white paper muke karanta kasafai ba, kaga muna buƙatar mu ji daga bakin kun dan sauwaƙe mana karatun.
Yawwa, to shine yawwa, a taƙaice shi Pi Network kamar irinmu, duk da akwai iyayen gidanmu, akwai malamanmu waɗanda mu ma su muke saurara a harkan. To amma ko a gwamnati, kusan ciyaman na local government da ɗan majalisa na jiha haka da ga sun fi fuskantar ƙalubalen al'umma, saboda su suke kusa da al'umma a ƙasa. To akwai irin tambayoyi da yawa. Yanzu misalin kana so ka yi tambaya, baka da hanyar da zaka yi tambaya ma UI Muhammad kai tsaye ko Dr. Sani kai tsaye ko Baba Musa kai tsaye, amma da Lati da ka gan shi ya gitta a banza ka turke shi, yaushe za ku ba mu kuɗin mu?
Misali.
Ko kuma yaya za a yi a samu wannan kuɗin? To duk wannan tsohon magana ne, an yi ta yin shi, amma yana da kyau yawancin waɗanda suke magana akan ko farashin Pi ko ya da a iya zama kuɗi, irin ni akwai abubuwan da yake ɗan mun ƙaiƙayi, ba sa isar da shi ni yanda ya mun. Yana da kyau a dinga bambance wa mutane tsakanin Pi Network da sauran cryptocurrency. Bari na ɗan koma baya. Bitcoin shine kaka, shine musabbabin duk wa'innan coins ɗin. Sanda aka zo za a yi shi, a tsare-tsarensu da suka bayar na white paper da na faɗa, sun ce zai yi aiki, yana da utility. An so yana daga cikin kuma abin da aka tsara shi a kai, ba wai ya zama kadara ba, ka ajiye shi kana duba kasuwa, in ta hau ka ga ya baka riba akan yadda ka saya ka sayar. An ƙirƙire shi da zumman a dinga a yi saye da sayarwa da shi. Yauwa, misali in zo gidan mota sun kasa mota, in ce wannan Corollan tamun nawa ne, kaza ne, shi a duba a Bitcoin 0.00 nawa ne kuɗin motar nan, in tura a ban wannan mota. Wannan abin Bitcoin he kasa yin shi, bai yiwu ba. Waɗanda suka yi shi ba su cimma wannan burin ba, he ya zama na asset.
burin nasu
Yau in kana da Bitcoin in guda 1000 ne, in da aka karaɗe garin Kaduna nan kaf, Bitcoin ɗin nan ba za ka je ka ba da shi a baka mota ba, shi ka mayar da shi USDT.
Koma da ita naira.
Ta zama naira.
Shine
Yawa, sefa. Yawa, da ka ji alert zai hau kan in account ɗin da depend da account ɗin da kai amfani da shi, GT ne, UBA ne, Sterling Bank ne, duk wanda dai ya sauka kake da shi. To wannan abun da Bitcoin ya gagara, he ya zamana na ƙasa ne a wurin shi. An so a ce kawai da a yi saye da sayarwa da shi. Sai kuma rashin saurin transaction da corruption dai suna nan da yawa da ya kunsa. To yana cikin musabbabin tunanin kirkiran shi Pi Network. So shi ma da aka zo mai da tsare-tsaren, ana so ya zamana da a yi mu'amala da ni da shi. Maganar da na gaya muku, na so ku a rinka bambance tsakanin da coins da Pi Network. Coins asset ne, he ka mayar da shi wani abu, ka mayar da shi kuɗi. Yawa, Pi Network kuɗi ne. Ba wai in kana da Pi ba mutum ya tare kai tambaye ka yaya da a yi ya zama kuɗi. Dama already kuɗi ne.
Yanda aka tsaro shi, aka ƙirƙiro shi,
kuɗi ne kuma ya tabbata, ya tabbata kuma kuɗi ne.
Yanzu haka ya riga ya tabbata kuɗi ne, saboda ni shaida ne. Na je, na je, na je, na yi shaida, an yi transaction, mutane sun ɗauka abunsu sun bada, an ba su Pi bila adadin. To kuma dama target ɗin kenan.
Kaga bambancin shi da wancan da ka faɗa kenan.
Yauwa, bambancin shi kenan da duk wani wanda zaka ji sunan shi in ba Pi ba. To inda suka bambanta kenan. Pi kuɗi ne, kuɗi ne. Yanda kake ganin neranka, kana ganin ka san darajar takardar dala, sefa, in kana tsallakawa irin su Nijar, Kotono, ina ne, kamar 'yan mota. To Pi shi ma kuɗi ne. Kuma siyasan da aka zo mai da shi da kamfen ɗin da ake ciki kenan a yanzu shine na global consensus. Ana tallatawa so ƙasashen duniya 200 da wani abu da suke cikin community na Pi su yadda wannan Pi ɗin kuɗi ne da su yi transaction da shi. Da ka yi je ka yi cefanen gidanka, katan ɗin taliya, buhun shinkafa, manja, waye waye.
Yanzu akwai ƙasashen da suka fara.
E, akwai ƙasashe already da suka fara abubuwan masarufi na amfanin gida da ka je ka yi transaction da Pi a baka, irin su Indonesia, China, Malaysia da sauransu. Mu nan ne dama dai an saba barin mu a baya, amma dai Bahaushe ya ce tafiya sannu sannu kwana nesa zai zo, tunda already mun riga mun yi. Kuma dama target ɗin yan uwanmu matasa da ke yau yau, shi burin shi da ka sa mai he ce maganan direct, maganan da zai fara maka kuɗin yaushe da a samu. To ko a white papers sun faɗa dama ba free money bane, kuma ba kuɗin yanzu yanzu bane.
Ya ji Ba quick money Mm.
Da yawa dakta ya faɗa, in kana buƙatan quick money ka nema a wani guri, ba a Pi ba, saboda Pi sai ka jira, saboda kuɗi ne wanda ake so ya zama legal tender, kuɗin duk duniya. Dan muku ta babban sarki, Pi kuɗin duk duniya ne. Yauwa, yanzu akwai wasu misalai da dan bayar a gurguje. Ana aikin pipeline na gas daga Ajaokuta je Kano. Akwai contract da ake maganan shi na rail, na train, wanda shi ma Kano ne zai yi ko Maiduguri ne.
Jirgin ƙasa.
A dai Najeriya da a yi ko to ku sani ba da naira za a biya ba, ba a ma ba da naira ake lissafin kuɗin kuɗi.
Takardan kuɗi.
Yawwa, ana lissafin shi in dala ne. Dala da ita ake duk wani babban transaction da ya shafi ƙasa da ƙasa, international transaction, ana yin shi ne da dala. To kuma dalan nan yanzu America he ta sa wani wa'adin wani lokaci, ta faɗi wasu printing daga 20 kamar 21 ne ko 2020 ya yi baya, ba za ta anshe su ba. Kuma kowa ya sani America ita ce super power, kuma ba za ta zama super power nan ba he ita ke da kuɗi mafi ƙarfi a duniya. So tana da ƙasashe kamar irin su Rasha waɗanda take 'yan adawanta, kishiyoyinta akan wannan harka na mulkan duniya. To ku kuna gani in mu da kuke ganin mu 'yan Pi mahaukata ko marasa aikin yi ko mutanen da ba mu san abin da muke yi ba ko kuma ina muka je, su Amerika ba su da hankali ne su ce sun kashe kuɗinsu kuma ba su ƙirƙiri wani abun da zai maye wannan kuɗin nasu ba?
Shi ma abin lura ne.
Yauwa, to kar ka daɗa kar ka rage, Pi shine zai zo ya maye gurbin dala. Ko ka yadda ko kar ka yadda, ko ina raye ko kai mai da kake karyatawa kana raye ko baka raye, da a zo lokacin da irin wa'innan transaction ɗin su manya-manya da wa'inda ka sani da wa'inda baka sani ba, in da a biya su za a biya ne da Pi, saboda kamfen ɗin da wa'inda suka sa Pi a gaba kenan suke yi. Su ne kamar G7 ne dan ce ko G20, suna nan masu ƙarfin tattalin arziki na duniya. In kana yin Pi kana tura verification, da ka ga akwai US, United States of America, akwai UK, United Kingdom, Ingila, akwai Belgium, akwai Israel da ko Germany ne, suna nan.
Israel.
So su suke ta a ƙarƙashin ƙasa, lalle lalle he sun tabbatar da wannan abun. To a wurin fa tabbatar da Pi ɗin nan, ni da yanzu kuka ga duk muka kuke muke ta kumfan bakin nan, ko mi ko kar mi, ba mu bane target ɗinsu, gwamnatoci ne target ɗinsu. Ku kun sani, in ma kana bin siyasar Najeriya, kana bin ta duniya da ta Afirka, in ka gane, in ma baka gane ba, har gobe kawai sunan dai muna da yancin kai ne, amma muna bi ne har gobe ana mulkanmu. Ko shugabannin ƙasanmu shi abin da aka ce musu su yi suke yi. Kuma da a zo state ɗin da a ba su umarni akan Pi su bi, tunda Pi Magananta na Majalisar Ɗinkin Duniya, kawai kiransu da a yi a basu umarni. Wallahi dai ka zo ka ji magana ya canza a lokacin kuma da Pi ɗin ya fi ƙarfinka idan baka yi ba. Zan zo inda zan ja hankalin 'yan uwana matasa waɗanda suke da dama, suke da Android a hannunsu. To ba mu bane target ɗin yanzu, ko mun yi ko ba mu yi ba, in suka ga Pi ɗin kwanjin shi ya kai inda kawai da su umarci ƙasashen da suke bin su lalle su yi accepting din shi, kuma duk wani transaction da za su yi babba su yi da Pi ɗin, an wuce gurin. Kai kuma lokacin ba ma baka da hanyar da zaka same shi, kuma dole su bi. Abin da yake faruwa shine wannan transaction da ake ta yi, a ce wancan na karɓan kayan shi, na gwaji ne ake yi, kuma target ɗinsu shine yanzu duk the whole Nigeria an aka samu an yi transaction guda 10 akan wannan dalolin da kuke cewa sun yi yawa ba mu da hankalin, wallahi bukatan su ya biya. Duk wanda ya san Dr. Nicholas, shekara ɗaya da ta wuce kafin a yi wancan Disamban da 'yan data fashe suka ɓata mana suna, saboda gaskiya mu ba 'yan data fashe ba ne, zan zo wurin. Suka dinga lokacin in ka ga dakta hankalin shi, kai ko ba a ce maka ba da ka gan shi dai a firgice, ko gyaran fuska bai yi.
Shi Nicholas.
Bai har aka ga aikin kawai ake yi. To amma yanzu inda za a yi wani update, ka ga dakta kamar da suka je wani kamar seminar ne haka a Harvard University.
Ba gashin baki.
Da aka ce sai ka duba da kyau ka gane shi ne ya dawo ɗan yau Ya yi aski, ya caka ɗan gilas ɗin shi.
Ya kuma fresh.
In ji malami na Malam Adamu Jaje. Malam Adamu Jaje ya ce, me meaning ɗin sa gilas ɗin nan ka sani Dallati? Na ce a. Ya ce to yana nuna maka an wuce gurin, an gama aikin. An gama farfesun ci kawai ya rage, an wuce wurin, yanzu a nitsa suke. Saboda lokacin kafin a buɗe a fara transaction da shi, suna tunanin saurin da aka sa shi yayi fast transaction zai yi, irin da a karɓa da a yi transaction ɗin. To duk wannan abun ya faru, an yi. Yanzu kana so don tura ma kan ka kyafta ido ta shiga wallet ɗinka. Yanzu nan akwai wanda dan iya in kira ko mun kashin shi, mu je mu gwada transaction, ya ba da wani abu gwaji. To alhamdulillah, Pi ya riga ya ansu. To burin su kenan ya cika, saboda America ba mahaukaciya bane kamar yadda muke mahaukata a gurin ku yan uwanmu matasa 'yan Najeriya. Suna da hankali, ba za su zo abun kawai ba tare da amincewan ƙasashe ba kawai a ƙaƙa ba. A'a, an kawo a yi mining, mun yadda mun yi mining, sun ce a yi transaction, an yi. To ai an wuce gurin. Shi dama kuɗi, ka yadda kuɗi ne, ka yadda yanzu kana da system ɗin nan, shirin kai daɗe yadda zai bani, zan ba shi Pi ɗaya, shi ya yadda wannan Pi ɗin a madadin kuɗin system, shi kenan abin da ake buƙata.
Baka ma sani da dan wannan misali da ka bayar, sai na ga kansu misali su kansu masu sai da Pi ɗin sun yadda kuɗi ne.
Confirm.
Eh, tunda har za ku ba da Pi a bawa kuɗi, a ashe kun yadda da Pi ɗin kenan.
Tunda kana ba da naira a baka sefa shiga Kwatano ko a baka dala.
Ba ɓawon rake ka ɗauka ka ce ga ɓawon rake ba na kuɗi ba.
Tabbas wannan haka ne.
A gani, so abun ma dai da gangan ne ma dai.
Eh, gaskiya, eh, mu aka rena mu wayo ai. Zan zo wurin, saboda mun samu matsalolin nan da yawa. Mutum da aka mai maganan fa ya kwashe da dariya, wani ya ce maka baka da hankali, wani ya ce maka kai ma baka gane bane, in ka gane da ka daina, wani ya ce maka baka da aikin yi, kuma rigan jikin shi bai fi naka kyau ba, hulan kanka, takalmin da kake sawa, ko kal ajiye ka aka yi aka ajiye shi kafi shi kyan gani, amma wai mahaukaci ne kai, baka da aikin yi. To mun samu matsala da yawa da yan uwanmu matasa, ko kuma inda muna ganin makusantanmu ne, wane zo ka yi, ya ƙi, she ya je ya ji a inda yake tunƙaho da su, misali ko yana aiki a wani wuri ne, ko yana ƙarƙashin wani, he je ga wannan uban gidan nashi ya kuke yana ta mining.
Kuma ba zai ci mishi
ya ce mishi ma ya tunda a ƙarƙashin shi yake ci. Mu ma ai gani da ake bamu da kuɗi
A to ai kamata ya sai ce oga za a kai ka da wani kama mahaukaci.
Kun sa akwai yan daga wano ma ko kuma nan Kaduna Barnawa. To ina kai ku, sai mutum in ya ga wannan, ya je ya ga a bakin da bai karya, he ya dawo, kai wani ya abun ku, ya kira ka, kana ina ne abun kun nan? Ai na je na ga wani yana, ashe abun yana yi. To kaga irin wannan, ko musulunci bai yadda da irin haka ba. Shi abun da ake so, in an kawo maka abu ka yi bincike, kan ka ce ƙarya ne, a'a, ka bincika. In mutum ya kawo maka abu, ka saurare shi. In ya ce maka kaza kaza kaza, a matsayinka na mai hankali wanda kuma ka je makaranta, shi ka je ka bincika. In ka ci karo da abun da ka baka gane ba, ka tambaye wanda ya kawo abun. A haka a haka har Allah ya sa ka fahimta. In ka tafi ka tafi ka tike, kai iya ilimin ka baka fahimta ba, to fa kar ka ce ƙarya ne.
Ka bar shi.
Saboda duk inda kake neman Ilimi, in takamanka boko ne, ƙarshen bokon a can aka ƙirƙiro Pi ɗin. Stanford University ne, tunda me ƙarshen ta Ingila ce.
Network ne, lalle babban zance. Magana ta gaskiya, bayi ta ƙwace duniya. Mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah Allah, Allah sarki mabuwayi. Aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na murna.